بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan uwa masu sauraronmu da kuma kallonmu ta wannan tasha ta Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma kamar kullum, Allah ya yarda ya ba mu daman ci gaba da wannan darasi namu, Halin Mutum Sabulun Wankansa, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi halaye nagari. Muna nan a cikin suwar na al-ihsan, mun ji al-ihsanu fi ibadatillah, yanzu za mu ji al-ihsanu fi babil mu'amalat. Ihsani a babin mu'amaloli. Fa huwa lil walidaini bi birrihima bil ma'rufi wa ta'atihima fi ghairi ma'siyatillah, wa isalil khairi ilayhima, wa kaffil adha anhuma, wa du'a'i wal istighfari lahuma, wa infadhi ahdihima, wa ikrami sadiqihima. Wato kyautatawa a wajen ainihin abinan iyaye shine yi musu da'a bil ma'arufi, ko yi musu alheri bil ma'arufi, wato ainihin abinan da kyautatawa, ma'ana da abin da yake sananne a shari'a, ma'arufi kenan. Sannan da yi musu da'a cikin dukkan abin da ba sabon Allah ba, sannan da sadar da alheri zuwa gare su, da kuma kame cutarwa ga barinsu, da yi musu addu'a da roƙa musu gafarar Allah, da zartas da alƙawura da suka yi a lokacin rayuwansu ba su samu aiwatarwa ba, sannan da mutunta abokansu kaman yanda kake mutunta su. To wannan shi ne ihsani wajen mu'amalantar iyaye. Dangane da al'aƙaribi, dangi kuma, shine bibirrihim, yi musu alheri, wa rahmatihim, da tausaya musu ko jin kansu, wal atfi alaihim, da tausaya musu, wa fi'ili ma yajmulu fi'luhu ma'ahum, da kuma aikata duk aikata shi gare su abu ne mai kyau, wa tarki ma yusi'u ilaihim, da kuma barin dukkan abin da zai zama munanawa gare su. Sai ihsani ga marayu, shine almuhafazatu ala amwalihim, tsare musu dukiyarsu, ka a bari dukiyar ta taɓu, ta lalace, ta ɗaiɗaice, ta watse, lallai a kula musu da ita. To idan an yi haka, an yi musu ainihin ihsani. Sannan sai siyanatu huquqihima, tsare haƙƙoƙinsu ta yanda ba za a bari haƙƙoƙin nasu su tozarta ba, wa ta'dibihim wa tarbiyatihim, da kuma tarbiyantar da su da ladabtar da su da ladubba irin na addinin Musulunci, bil husna, ta hanya mafi kyau, wal mashi ala ru'usihima, da kuma shafan kawunansu. Sai ihsani ga mumabinan wajen mu'amalantar miskinai, su kuma akwai saddu jau'atihim, tocin yunwarsu ta hanyar sama musu abin da za su ci su fice daga yunwar, wa satri auratihim, da suturce al'auransu, sama musu sitira da za ta rufe musu al'auransu. Sannan akwai adamu ihtiqarihima wasdira'ihim, adamu ihtiqarihim wasdira'ihim, da kuma barin tozarta su da ainihin yi musu izgili. Sannan wa adamul masasi bihim bisu'in, a rashin taɓa su da wani mummunan abu. Sannan akwai isalun naf'i ilaihim bima yastadi'u, sadar da duk wani abu mai amfanarwa zuwa gare su gurgudun iyawa. Wannan shine ihsani cikin mu'amala da miskinai. Sai Ibnu sabil, ɗan hanya wanda ya yo bulaguro, guzuri ya katse masa, Shi kuma ihsani wajen mu'amalantansa zai kasance bi qada'i hajati, ta hanyar biya masa bukatansa na sama masa guzurin da zai ɗora tafiyansa, wa saddi khallatihi, da toshe ainihin abin wato bukatansa, wa ri'ayati malihi, da kiyaye dukiyansa, wa siyanati karamatihi, da kiyaye karamcinsa, wa bi irshadihi idza starshada, da kuma nusar da shi idan ya buƙaci nusarwan, wa hidayatihi in dalla, da shiryar da shi idan ya ɓata. Wannan shi kuma shine kyautatawa gare shi. Sai kyautatawa ga alkhadim, mai maka hidima a gida, mai gadinka, kukunka, boyi-boyinka, ɗan aiken gidanka, direbanka, da sauran dai wanda suke aiki a ƙarƙashinka suke maka hidima. Shi kuma ka ba shi ladansa idan ya maka aiki tun kafin guminsa ya bushe, ma'ana yana gamawa ka biya shi haƙƙinsa. Akwai mutanen da mutum zai zo ya musu aiki, ya gama aiki su ƙi biyansa, su dinga ainihin wasa da hankalinsa. In ma za su biya shi, ya yi aikin 10,000, yau sai a bashi 500, gobe a bashi 1,000, jibi da hakan nan har a gama biyansa. Ba za a bashi kuɗin a dunkule ba, ballantana ya je ya yi wani abun da zai amfane shi da su. Kuma idan an bashi 1,000n, sai an tabbatar yanzu ya kashe ta ba sauranta, sai a sake bashi 500. To wannan ba daidai ba ne ba. Manzo Allah yana cewa mutum uku ni abokin faɗansu ne gobe kiyama. Daga cikinsu akwai manista ajara ajiran fastaufa lahu wa lam yu'tihi ajrahu. Mutumin da ya ɗauki lebura ya masa aiki, ya kammala masa aikin, ya cika ci daidai, shi kuma ya ƙi biyansa haƙƙinsa na ainihin abin ladansa. Sannan kar ka ɗora masa abin da baya iyawa, abin da bai lazimce shi ba ka lazimta masa, shine adamu ilzamihi ma la yalzamuhu. Kar ka lazimta masa abin da bai zama dole a kansa ya lazimce shi ba. Sannan taklifuhu bima la yutiqu, ka ɗora masa abin da ainihin ba zai iya ba. Wa bi sauni karamatihi, sannan shi ma yana da mutunci, ka tsare masa wannan mutunci nasa. Wa ihtirami shakhsiyatihi, ka mutunta shakhsiyarsa, ka ainihin wato mutunta mutuntakansa, kakka mai da shi kaman dabba, kaman jaki, kaman kare, kullum cikin wulakanci da cin mutunci da tozarci. Wannan ba daidai ba ne ba. Wa huwa li umumin nasi, ihsani ga ainihin gama garin mutane shine bitalattufi fil qawli lahum, zai kasance ne ta hanyar tausasa harce yayin musu magana, da kuma tausasawa wajen mu'amalantansu mu'amala wacce take kyakkyawa. Shine ainihin abin mujamalatuhum fil mu'amala, mu'amalantansu da kyakkyawar mu'amala. Sannan akwai irshadi dallihim, shiryar da batattunsu. Akwai ta'alimi jahilihim, ilimantar da jahilansu. Akwai al'itirafu bi huquqihim, itirafi da haƙoƙinsu, kas suna da haƙƙi a kanka ka musa don suna da rauni. Sannan su ma da sadar musu da dukkan wani abin da zai amfane su, da kame duk wani abu mai cutarwa gare su. Sai ihsani ga dabbobi, akwai it'amuhu in ja'a, ba wa dabbar abinci idan ta ji yunwa. Ka ɗaure rago ko taure ko akuya ko tinkiya ko saniya ko doki ko raƙumi ko wani tsuntsu daga cikin tsuntsaye, to yana daga cikin haƙƙi nasu a kanka, idan sun ji yunwa ka sama musu abin da za su ci, idan sun yi rashin lafiya ka musu jinya. Sannan kar ka kallafa musu abin da ba za su iya ba na ainihin abin aiki, ko ka ɗora su kan abin da ba su da iko a kai. Sannan ka dinga musu sassauci a wajen aikin shanunka na huɗa, kar ka je ka wuni tinkis suna ta huɗa, wannan ba daidai ba ne ba. Ko rana ɗaya sai sun fuɗe kwanaki uku, ka je na wannan ƙarfe 7 na safe, 9 na rana, 11 da yamma, kana bin abin nan, wannan cutarwa ne gare su, ba a son haka. Sannan wa ira'atuhu in ta'iba, idan sun gaji kuma ka ba su daman hutawa, ka samu musu lokaci Yalwatacce na hutawa. Sannan wajen aikinka naka na ƙashin kanka wanda za ka yi da gangan jikinka, ihsani a wajen shine ka kyautata aikin, ka yi shi da kyau, kar ka yi ha'inci da ojoro a ciki, kar ka yi algushu a ciki. Sana'ar ka, ka kyautata ta ya zama komi kai za a ainihin yaba da shi, hakan zai jawo maka kwastoma. Idan kai ɗaya tela ne aka kawo maka ɗinki, tsaya ka yi ɗinki mai kyau ta yanda wanda ka yi wa ɗinki zai ji daɗi domin biyan ka zai yi. Gara ka masa tsada ka masa ɗinki mai kyau akan ka je ka masa lalataccen ɗinki, gobe ba zai dawo ba. Kai kafinta ne, an baka rufin gida, tsaya ka yi rufi mai kyau, kar ka yi ha'inci, ka kalli wai za ka samu kuɗi da yawa, hararan kuɗi da yawa, kar ka kalli haka. An baka ainihin abin amana na ka sayo kayan aiki, ka je ka sayo maras kyau, mummuna, ka zo ka saka masa da sunan abina. Sauran kuɗi ka rage ka cusa aljihu, abun ba zai yi albarka ba. Haka in kai mesin ne, haka in kai mai walda ne, haka duk wata sana'a, kai makaniki ne na mota ko na mashin ko na ainihin abin nan menene, to ka dai tabbatar da ka yi aikin da kyau, kar ka ha'inci kwastomanka, ka ci amanansa, ka cuce shi. Galibi abin da yake faruwa da masu sana'anmu, shi ya sa sana'o'insu ba sa lasting, da ya fara kwana kaɗan sai ka ga abun ya rushe saboda ha'inci da cin amana. An ba shi kuɗin sayen kayan aiki, ya je ya kashe, aikin bai yi ba, sai in wani ya kawo masa, ya je ya sayo na wancan na baya, ya zauna jiran wani ya kawo masa. Da haka da haka sai ka ga gaba ɗaya ainihin abin nan workshop ɗinsa ya watse, kwastomomi sun ƙaurace masa, sun yi ta ɓata shi, wannan ya ce ai ya cuce ni, wancan ya, to gobe wa zai zo? Babu wanda zai zo. To da haka rashin amana yana cutar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa. To wannan shi ne faɗin ainihin abin nan wa'innan nau'o'i na ihsani ko suwar na ihsani a wajen mu'amala. Dama ya ce zai faɗe su ne a dunƙule kafin ya zo ya bayyana su filla-filla. Don haka yanzu bari mu duba al-ihsanu fi ibadatillahi, shi ne yana da rukuni guda ɗaya ne. Annabi ya bayyana shi, ce: "An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Ka bauta wa Allah kaman kana ganinsa, domin in kai baka ganinsa fa shi yana ganinka. Manzo Allah ya bayyana cewa ihsani yana da martaba guda biyu. Shine anna martabatal ihsani ala darajataini, mataki biyu ne. Wa annal muhsinina fil ihsani ala darajataini mutafawitataini, su ma masu ihsanin mataki biyu ne mabambanta juna. Daraja ta farko shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman gashi kana ganinsa. Daraja ta biyu shine an ta'budallaha ka annahu yaraka, ka bauta wa Allah tare da jin cewa eh, Allah fa yana ganinka, yana kallonka. Sannan martaba ta uku, abinan fa, to abina ya ce, fa idza, wal ma'ana idza lam tastadi an ta'budallaha ka annaka tarahu, idan baka iya bauta wa Allah kaman kana ganinsa ba, wa tushahiduhu ra'ayal aini, kana ganinsa da ido, fa anzil ila al martabati saniya, sai ka sauko mataki na biyu, shine an ta'budallaha ka annahu yaraka, ka bauta wa Allah kamar shi Allah yana ganinka, ma'ana ka kaddara fa ibadar da kake Allah yana kallon ka kake yin ta. Fal'ula ibadatu ragbatin wa tama'in, na farko shine bauta ta arragba wa tam'in, bauta ta kwaɗayin lada. Na biyu kuma ibadatu khawfin wa rahbin, ibadar ainihin wato tsoro da kuma ainihin abin arrahb, duk dai tsoron ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mun ji mataki na ainihin abin nan ko na bauta ga Allah subhanahu ko ihsani cikin bauta ga Allah.
Sannan su ma mutanen kaga kenan zai zama kashi biyu ne. Akwai wanda zai bauta wa Allah kaman yana ganin Allah, yana ƙaddara ga Allah a gabansa yana ganinsa. Akwai kuma wanda yake bauta wa Allah tare da tunanin Allah yana kallonsa, ko da shi baya ganin Allah, to Allah kam yana ganinsa. Allah ya sa mu dace. Sai abu na biyu shine al-ihsanu ilal walidaini. Akwai nassoci da dama da suka zo da kwaɗaitarwa akan bauta abinan, wato akan haƙoƙin iyaye da kyautata musu da yi musu ɗa'a, kamar yadda muka ji a baya. Akwai faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah ya ce, Ubangijinka ya hukunta kar a bauta ma kowa sai shi, kar ku bauta wa kowa sai shi, sannan wa bil walidaini ihsana, game da iyaye kuma ku kyautata musu kyautatawa. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗayansu ya kai ƙololuwar girma tare da kai ko duka biyun, to fala taqul lahuma uffin, kada ka ce da su tir, kakka nuna ƙosawa misali game da abin da suka yi, ka nuna damuwa da ɓacin rai kan wani abin da suke yi. Wala tanharhuma, kar ka tsawata musu, wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana ta mutuntawa ta girmamawa. Waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma, ka kaskantar da kai a gare su saboda tausayi. Wa qul rabbi rahamhuma, kuma ka musu addu'a ka ce ya Allah ka ji kansu, ka tausaya musu, kama rabbayani saghiran, kamar yadda suka tausaya min lokacin da suke rene ni ina yaro. Al-Imamul Qurtubi ya ce qala ulama, malamai sun ce fa haqqun nasi ba'da al-khaliqil mannani bishukri wal ihsani wal tizamil birri wat ta'ati lahu wal id'an man qarana Allahu al-ihsana ilayhi bi ibadatihi wa ta'atihi. Wanda yafi kowa cancantan, wanda yafi kowa daga cikin mutane cancantan godiya da kyautatawa da lazimtar alheri da da'a a gare shi da miƙa wuya da jayuwa zuwa gare shi bayan Allah Maɗaukakin Sarki mahalicci, to shi ne wanda Allah ya haɗa kyautata masa da bautansa a haɗe da yi masa ɗa'a. Da Allah ya ce wa abudullaha sai wala tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidaini ihsanan. Sannan ya haɗa wa shukuruhu bi shukurihi, ya haɗa ainihin godiyansa da godiya ga Allah ɗin, sai ce wa humal walidani, su ne iyaye guda biyu, domin Allah ya ce anishkurli wali walidaika, ka gode mini tare da mahaifanka, ma'ana ka gode min ka gode wa mahaifanka. Ga kuma faɗin Allah, qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsanan, ka ce ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta a kanku. Na farko, kar ku haɗa shi da komai wajen bauta, sannan game da iyaye ku kyautata musu. Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ayyul amali afdal. Na tambayi manzon Allah na ce wani aiki ne cikin ayyuka ya fi falala? Ƙala, sai manzon Allah ya ce as-salatu li waqtiha, sallah akan lokacinta. Ƙala ya ce qultu thumma ayyun, sai na ce sai wanne? Ƙala birrul walidaini, ya ce sai kuma ɗa'a ga iyaye. Ƙala sai ya ce qultu thumma ayyun, sai na ce sai wanne? Ƙala aljihadu fi sabilillah, wato jihadi, yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Arrazi ya ce ajma aktharul ulama, mafiya yawan malamai sun yi ijima'i ala annahu yajibu ta'zimul walidaini, akan cewa girmama iyaye wajibi ne.
Wal ihsanu ilaihima ihsanan ghaira muqayyadin bi kaunihima mu'minaini, da kuma kyautata musu kyautata wanda ba a ƙayyade ta ko an sharɗanta ta da zamowansu muminai, ko da kafirai ne wajibi a kyautata musu. Domin Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan, game da iyaye bai ce almu'minaini ko almuslimaini ba, wa bil walidaini kawai ya tsaya, da kuma iyaye guda biyu a kyautata musu. To wannan ya nuna ko da ba musulmi ba ne ba, wajibi ne ɗa ya kyautata musu, ballantana idan sun zamo musulmai. Sai al-ihsanu ilal jari, kyautatawa ga maƙwabta ko maƙwabci. Abi Shuraih al-Khuzai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya kyautata wa maƙwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya kasance mai imani da Allah da ranar lahira ne, to ya kyautatawa ko ya karrama baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Wanda duk ya kasance mai imani da Allah da ranar lahira ne shi, to ya faɗi alheri idan zai yi magana ko kuma ya shiru. Wa yukrimu jarahu bil ihsani ilaihi, mutum zai karrama baƙonsa ko zai karrama maƙocinsa ne ta hanyar kyautata masa. Wa kaffil adha anhu, da kuma kame shutarwa daga gare shi, kakka shutar da shi. Wanda ake son ka kyautata masa, ai ka ga min babi aula kuma a ce ka cutar da shi. Wa tahammuli ma yasduru minhu, da kuma jure ma abin da yake tuzgowa da gare shi na cutarwa. Kai kar ka cutar da shi, ka kyautata masa, idan ya cutar da kai kuma ka jure. Wal bishru fi wajhi, da kuma murmushi a gabansa. Wa ghairi dhalika min wujuhil ikrami, da wani wannan daga cikin ainihin fuskokin karramawa da kyautatawa. Allah ya sa mu dace. Sai al-ihsanu ilal yatama wal masakin, kyautatawa marayu da miskinai. Wa min al-ihsani ilal yatama wal masakini, yana daga cikin kyautatawa ga marayu da miskinai akwai al-muhafazatu ala huquqihim wal qiyamu bi tarbiyatihim wal atfu alaihim. Akwai tsare haƙoƙinsu, tsayuwa wajen tarbiyyantar da su, sannan tausayi gare su, maddu yadil auni lahum, miƙa hannun taimako gare su. Allah ya ce wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka riƙi alkawarin bani Isra'ila, muka ce, kar ku bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai, dangane da iyaye kuma ku kyautata musu kyautatawa, hakan nan ku kyautatawa ma'abuta kusanci da marayu da miskinai, sannan ku faɗa wa mutane kyakkyawan magana, sa'an nan ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Sai Allah ya ce thumma tawallaitum, amma sai kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'ridun, alhali kuna masu bijirewa. Fa innal ihsana ilaihim wal birra bihim wa kafalati aishihim wa siyanati mustaqbalihim min azkal qurbat. Kyautatawa wa'innan marayu da miskinai, da yi musu alheri, da ɗaukan nauyin abincinsu, da kare ainihin future ɗinsu, yana daga mafi tsarkin ayyukan ibada. Allah ta'ala yi mana muwafaƙa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abi Huraira, wani mutum ya zo ya kawo manzon Allah kukan talauci ko kuma ƙeƙecewar zuciya, ya ce zuciyarsa ta ƙeƙece, ba ta jin wa'azi, don an yi wa'azi Zuciyansa ba ta tsorata. Sai manzon Allah ya ce, "Imsah ra'sal yatimi wa at'imil miskina." Idan kana son zuciyanka ta yi laushi, ka dinga shafa kan maraya, sa'an nan ka ciyar da miskini, to zuciyanka za ta yi laushi. To muna ga lokacin da aka keɓe mana ya zo ƙarshe, da haka za mu taƙaita a nan, da fatan abin da muka yi muwafaka da daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi na kurakurai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. A nan za mu tsaya da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.